Son in yi. Na daga cikin bayanan da nake son in yi shine in ja hankalin al'ummar arewacin Najeriya. Yanzu dai ta bayyana ga hili cewa komi rashin ganewar ka, ka fahimci cewa gwamnatin tarayya ba maganar tsaron arewacin Najeriya a gabanta ba. Babu maganar tsaron arewacin Najeriya gaban mi? Gaban gwamnatin tarayyar Najeriya. Mafi karamci abin da mun ka tsammani, mai girma shugaban ƙasa in ya zo jawabi ya ɗan taɓa wasu matsaloli da ke faruwa arewacin Najeriya. Wannan yake nuna ma ashe makusanta shugaban ƙasa ɗayan biyu, ko dai ba su haɗa ma shugaban ƙasa halin da muke ciki ba, ko sun haɗa ma yayi kunnen uwar shagu. Yanzu tsakani da Allah, hankali na ɗaukar sojojin mu, zaratan sojojin Najeriya da an ka halbo cikin jirgi kwanan baya, waɗanda 'yan ta'adda sun ka halbo su, sun kai musu kisa na da gangan, hankali na ɗaukar shugaban ƙasar Najeriya ya jawabi bai yi magana akan su ba? Hankali na ɗaukar 'yan mata da an ka ɗauka Zamfara, shugaban ƙasar Najeriya ya yi jawabi bai yi magana akan su ba? Ya kuke tsammani inda a nan Barana ko Enugu ko Akwa Ibom an ka ɗauki waɗannan, kuna tsammanin shugaban ƙasa na mancewa da su? To amma babban matsalar da mun ka samu, 'yan ta'adda uwayen gida sun ka samu arewacin Najeriya. Abinda Bahaushe ka cewa mai uwa bakin murhu bai cin tuwo gaya. In ba ku manta ba, can kwanan baya na sha bayanai na cewa su Bello Turji da su Ado Aleru da su Halilu Sububu, wasu mutane ka sun dole sai sun wanke su tatas. In ba ku manta ba, na sha kawo muku bayanai na cewa ana taimakon su da kuɗi, manyan kuɗi. An yi ta tsegumi, an yi ta maganganu. Murtala Bello ba bari ya kai ba, maganar ka maganar banza ta, ko kun yi maganganu aikin banza ne. A'a, maganar da Murtala Bello ka faɗi dalilai yaka nunawa kamar rana lokacin azhar. Na faɗa muku cewa special advisor na tsohon gwamnan Zamfara ya taɓa hitowa ya yi bayani. Mi a bayanin da ya yi? Ya ce an sai ma 'yan ta'adda Hilux guda 34. Guda nawa? Guda 34. An ware kuɗi sama da naira miliyan 200 an ka sai ma 'yan ta'adda Hilux guda 34. Da baki ne yake faɗin an ba Bello Turji guda, an ba Halilu Sububu guda, Ada Alerun Gada, 'yan ta'adda sun kai declaring ne a matsayin wanted. Ada Alerun Gada ya kashe sama da mutum 100 ana nema nai, yau gashi nan wasu sun ɗauke su sun jagoranta shi, wai shi ke jagoranta sulhun da ake da 'yan ta'adda. Kuna fahimta? To shi ma yana cikin waɗanda an ka ba Hilux. Tsakaninku da Allah, sulhun da aka yi sulhun gaskiya ne? Sulhun gaskiya na? Mu abin da mun ka ce, in dai sulhu za a yi na gaskiya, to 'yan ta'adda za su aje makamansu. In sun aje makamansu, su dawo ƙarƙashin gwamnati, sai su taimaka a yaƙi waɗanda ba su aje makamansu ba. Kuma don Allah, arewacin Najeriya akwai jiha guda wadda ba a yi sulhu da 'yan ta'adda ba? Akwai. Duk jihohin da adda matsalar 'yan ta'adda an yi sulhu ya hiso shurin mataki, ya hi a ƙirga, amma sulhun na banza na, saboda ba sulhu na irin wanda Allah ya yarda da shi ba, ba sulhu na irin wanda manzon Allah ya yarda da shi ba, sulhu ne na yaudara. Kai, shi wannan special advisor na tsohon gwamnan Zamfara, wakilin Bello Turji, yake cewa wannan abin da ake tsakanin Katsina, Zamfara, Sakkwato, ana wannan abin ne don kasuwanci, harka ce an ka buɗa ma wasu mutane don su yi kasuwanci. Ta bayyana yanzu ko bata bayyana ba? Yau kenan 'yan ta'adda sun maida sojojin Najeriya kamar ƙuda, su kaci sojan Najeriya ba a komi, su kashi police Najeriya ba a komi. Ya Allah, kawa sojojin Najeriya mahita. Ya Allah, kawa sojojin Najeriya mahita. Jami'an tsaronmu da ake kashewa kamar an kashe banza, Allah kana da iko, Allah ka ba su kariya. Wannan abin bakin ciki na, abin ayi kuka, abin da zai baku mamaki fa, tsohuwar gwamnatin Zamfara haka ta hito ta koda ma duniya cewa Bello Turji ya karɓi sulhu, ya tuba. An kasa RFI sun ka yaɗa maganganun cewa Bello Turji ya tuba. Saboda rashin imani da rashin ganin tausayi da rashin son gaskiya, an ka tura mataimakin gwamnati officially ya hito ya yi jawabi wai yana jinjina ga Bello Turji. To don Allah, wannan ta'addanci na ko ba ta'addanci ba? To mu ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba a saran mumini so biyu ga rami. To mu ɗauka in an yi kullawa da su suna komowa suna walwalewa, don Allah akwai dalilin da zai sa a koma riƙe su a ce a ci gaba da yin abin da aka yi suna kashe mutane? Lokacin huɗu an ka faɗi Bello Turji ya tuba, ranar da an ka faɗi maganar, mataimakin gwamnan Zamfara yayi jawabi, ni hito ni ƙaryata maganar, an kai ta zage-zage. Da yake Allah ba azzalumi na ba, ba a mai da sati 2 ba, Bello Turji ya je cikin Zamfara, ya je masallacin Juma'a, ana jiran liman ya hito, wani ya taho yana nasiha, kahin liman ya hito ya kwashe mutum 42 ya wuce. Saboda haka 'yan ta'adda ɗaurin gindi sun ka samu arewacin Najeriya. Don shi nika faɗa muku akwai lafuzan da nake amfani da su, ina cewa in an gama da turuzan daji akwai turuzan mi? Akwai turuzan birni. To matsalar da akwai yanzu, akwai turuzan birni har cikin gwamnatin tarayya. Wannan magana haka take. Duk wanda zai tsegumi, tsegumin banza za kai. Abin da ya kamata a tunkari Murtala Bello, wai turuzan birnin gada yake cewa suna nan cikin gwamnati, akwai su ko babu su? Wallahi waɗannan maganganun duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin su. Ko yana faɗin su? Duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin irin waɗannan maganganun. Yanzu ku diba ku ga mu abin da ya kamata ku sa ayat tambaya.
Yanzu gwamnatin tarayya da ta hito ta ƙaryata an yi zama cikin Zamfara da 'yan ta'adda, an yi zama da su, gwamnatin tarayya ta ce ƙarya na ba a yi ba, don Allah sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? Yanzu akwai wanda zai koma yadda da maganar gwamnatin tarayya? To abin da ya sa mutanen arewacin Najeriya sun ka jefa musu question mark, inda gaske gwamnatin tarayya kai mi ta ka ɓoyo ga asani. Ai kamata ya gwamnatin tarayya ta ce eh lalle mu mun ka yadda aje a yi zama da 'yan ta'adda. To kaga da gaske na, ashe wani abu a ƙarƙashin ƙasa, su 'yan ta'addar akwai wata harka da aka yi tsakanin wasu mutane da su, shi ake ɓoyewa ka a gane. To Allah ya tona asiri. Muna roƙon Allah ka ƙara tona mu Turzan Birni asiri. Abin kunya wai kadiba wai sojojin Najeriya da an ka sani zarata, waɗanda in wata ƙasa ta samu matsala su ake turawa, wai sai ga sojojin Najeriya suna roƙon ɗan ta'adda. 'Yan ta'adda suna roƙonsu cewa daga nan titin da ya tashi da nan zuwa Tsafe muna son a battare shi. Kamar kun tambaya me illar da ba ku son 'yan ta'adda su tare, sai sun ce saboda manya na bi hanya. Kun ga wannan ko ba ku gani ba? Duk wanda bai gani ba ya jira, zan saki bidiyon kowa ya gani. Roƙon 'yan ta'adda aka yi don Allah titin da ya tashi zuwa Tsafe don Allah ka a tare shi saboda manya na bi wannan hanyar. Kenan inda manya ba su bi a yi mi? Don shi nice muku 'yan ta'adda ba tuba sun kace za su yi ba. Don haka in sun samu malamin da bai fahimce su ba, bai fahimce yaudarar su ba, za su ce a karamaka Allahu, ya za a yi mutane su ce za su tuba, a ce ba a karɓar tuban su? Akwai wanda ya ce ba a karɓar tuba? Mu abin da mun kace, duk wanda ya ce ga ɗan ta'adda tuba zai yi, hito ya bayani ina ɗan ta'adda da ya ce zai tuba. Ɗan ta'adda yana amsar dukiya ga gwamnati, bayan ya amshi dukiya ya koma da makamai ne ya ci gaba da kashe mutane, kuma a ce an yi sulhu. Muna roƙon Allah, Allah kai ɗaya ka ewa mutanen arewacin Najeriya mahita, ya Allah kai musu mahita. Ya Allah, halin da an ka sa mutanen arewacin Najeriya ka san zalunta suna an kai. Ya Allah, duk wanda ya zalunce shi Allah ka kare mai tsara, in ka kare shi ka hana mai tashi. Ya Allah, in suna da rabon shirya Allah ka shiryar da su. Ya Allah, ga mutanen jihar Sokoto nan cikin matsala, ba su da mahita, ba su da madogara sai kai, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, mutanen gabacin Sokoto da a cikin bala'i, mai girma gwamna ya ma ki yadda gwamnatin tarayya ta gano ana cikin matsala, don ya ce wuri guda a saura. Allah ka san ba wuri guda a saura ba. Allah ka san gabacin Sokoto ko ina matsala ta, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga Zamfara nan cikin matsala, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga Katsina nan cikin matsala, ya Allah ka yi musu mafita. Abin da ya kamata ku sani cewa mu ci gaba da addu'a, ba wanda addu'a ba ta iya karewa. Duk wanda adda hannu cikin wannan bala'i da ake wa mutanen arewa, ya Allah ka san shi ina shiriwa, Allah ka shiryar da shi. In bai shiriwa, ya Allah ka kare muna shi. Ya Allah, duk mai son sai ya ba yan ta'adda mafaka ta ƙarhi da yaji saboda yana ganin yana da wata dama ta mulki ko ta wani abu, ya Allah ka san shi yana shiriwa, Allah ka shiryar da shi. In bai shiriwa, Allah ka yi muna magani ne. Ya ku al'ummar Najeriya, mu ci gaba da faɗa ma Allah irin wannan. Jami'an tsaron mu wallahi sun zama abin tausayi. Sannan mu yi jinjina da yabo da addu'a ga mutanen Kebbi. Mutanen Kebbi sun haihu sun gwada iyana. Kun san abin da sun kai? Ba mun yi gwamnatin jihar Sokoto ta ki yadda a ɗauki civilian JTF don su kwato mutanen da an ka ɗauka ba. Mun ka ce musu ku tashi da kanku ku ku kwato mutanen ku, ko gwamnati ta yadda ko ba ta yadda ba. To shekaran jiya ranar Laraba mutanen Kebbi suna jin gwamna yayi jawabin nan, sun ka san gwamna bai ma da manufa ta ya kawo zaman lafiya jihar Sokoto. Dan haka sun ka yi ayari, sun ka tashi, sun ka shiga daji, sun ka je sun haƙwato mutanen da kun ka ji na faɗa an ɗauka wurare daban-daban, Mazoji, Zugu da sauran wuraren da na faɗa cikin Kebbi, an kama su. Waɗannan bayan Allah sun ka shiga sun ƙurun daji, sun ka kwato mutum 32. Don Allah sun yi abin ayaba ko ba su yi ba? Inda wannan ƙasa da gaske aka yi bai kamata a karrama su ba. Allah ya yi ma mutum biyu cikawa cikin su, an halbe su, muna roƙon Allah ya karɓi shahadar su. Manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Annabi ya ce duk wanda an haka shi wurin kariyar dukiya ta yayi shahada, wanda an haka shi wurin kariyar jini ne yayi shahada. Ya Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka ƙarfafa waɗannan mutanen. Saboda haka abin da muka cewa yanzu gwamnatin tarayya dai asirin ta ya tonu. Ba ta da nuhi na kawo tsaro arewacin Najeriya, ba shi yadda dame su ba. Shi shugaban kasa yana wurin yawace yawace ne, ba mu ma san inda yake ba. Ana ganin ya bullo, mun aza magana tsaro a gaba ne, ashe wallahi shi harkokin gaba ne a gaba ne. Wai saboda rashin sanin ciwon kai, wai hakka ji wai dan Najeriya na batun wai bukin samun yanci. To yanci mun ka samu, mi a bambancin mu da lokacin bauta? Tsakaninku da Allah akwai wani abu da muke ciki yanzu wanda adda bambanci da lokacin kafin a samu yancin kai? Allah ya ji kan babban malamin hadisi Allama Auwal Albani Zaria. Yace Najeriya ta zama tana ƙarƙashin mulkin mallaka yafi halin da ake ciki yanzu. Ilimin su da ci gaban su da wayewar su da yafi halin da ake ciki yanzu. Ya Allah ka kawo mana zaman lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.